Yanzu kuma ƙasar Ghana muka nufa. Abinci dai wani abu ne da ke haɗa kan mutane, amma kuma ɗanɗano shi ke bambanta na nan da na can. Kamar yadda za ku gani a wannan rahoto da wata mata baƙar fata 'yar asalin ƙasar Amurka da ta koma Ghana ta buɗe shagon abinci. Ga fasarar rahoton wakiliyar Muryar Amurka Stacy Knott.
A wurin saida abinci da ke gefen hanya, mai saida abincin Sage tana dafa abinci da ke da alaƙa da zamanta a Amurka da Caribbean da kuma Ghana. Kayan ƙanshin da ta sa abincin na tashi yayin da abokan cinikinta suka zauna a teburin da aka jera a waje.
Girma da na yi a kudu ya shafi rayuwata, kama daga kakata da burodi da ake yi da masara da kuma makaroni da ake sa wa cuku. Abincin baki ɗaya ya haɗu, kana kuma zamana a yankin Caribbean da kuma yadda ya shafi rayuwata. Ban san ko mutane da dama da suke zaune a nahiyar Afirka sun san cewa abincin da ake ci a yankin Caribbean sun yi kama da nasu ba. Akwai kakanni da suka tashi daga Afirka zuwa Caribbean.
Mai girki Sage, wadda ba ta amfani da ainihin sunanta, ta ce tana ganin Amurka baƙaƙen fata da dama da suke ziyartar ƙasar Ghana, waɗanda suka ziyarci ƙasar domin tunawa da cika shekaru 400 da fara cinikin bayi. Suna zaunawa tare da sauran masu cin abinci, yayin da Sage da danginta suke ba su abinci da aka yi da tsirrai. An haifi fitacciyar mai girkin Sage a Brooklyn, New York, daga nan suka koma St. Croix da ke tsibirin Virginia da ke ƙarƙashin Amurka tana ƙarama, kafin a shekara ta 2005 ta koma Ghana.
Ina jin idan Amurkawa baƙaƙen fata suka koma Ghana, muna ɗaukar wannan wuri a matsayin ƙasarmu ta gado kuma muna jin daɗin haka. Amma wannan abincin mutum yana neman abin da ya saba da shi. Sabili da haka ne nake jan hankalin Amurkawa baƙaƙen fata, kasancewa ina sa ɗanɗanon da suka saba da shi a abincin.
Sage tana dafa abincin biki a Accra, tana kuma dafa abinci mako-mako a ɗakin sayar da abinci na gefen hanya. Tana sauya abin da take dafawa a kowane mako, kama daga waina mai zaƙi da ake yi da dankali, da ganyen salad da ake yi duka da kayan abincin da ake samu a gida. Masu sayan abincin kamar Grisel Industriso ta ce abin da ake nema abinci shine ɗanɗano da kuma abokan cin abinci.
Akwai mutane daga Jamaica da waɗansu tsibiran Caribbean daban-daban, akwai kuma mutane daga yankin arewacin Amurka da kuma Amurkan kanta, sai dai daga wurare daban-daban. Akwai mutane daga California da kuma gabashin Amurka kamar ni, amma akwai abin da yake haɗa kawunan mu mu zama al'umma ɗaya. Dukanmu muna jin daɗin wannan abincin.
AC Bartels, wata mai sana'ar abinci a ƙasar Ghana, tana ƙoƙarin gano dangantaka tsakanin abincin ƙasar Ghana da na Amurka. Tana haɗa kayan ƙanshi da kuma mahaɗin abinci ta yadda za a fahimci dangantaka da ke akwai a abincin da ake ci a ƙasashen duniya, musamman waɗanda ke da asali a Afirka.
Abin da nake yi a wannan sana'a ta Esley Spice shine neman sanin asalin irin waɗannan ɗanɗanon da kuma haɗa su a wuri ɗaya. Kuma ina fatar ganin wannan shirin da aka yi wa lakabi da Year of Return zai taimaki mutane su fahimci irin dangantakar da ke akwai tsakanin abincin da ake ci a ƙasashen duniya.
Batal da Sagi sun ce wannan shiri na Year of Return lokaci ne da ya kamata a yi tunani mai zurfi kan tarihi da kuma gadon da suka haɗa ƙasashen duniya.
Barkanmu da dawowa. Lokaci yayi amma ba na mutuwa ba. Sai dai na karanto kaɗan daga cikin amsoshin tambayar da muka yi muku a shafinmu na Facebook.
Tambayar muka mu ita ce, bayan da aka gudanar da babban taron kolin shugabannin duniya karo na 74, me kuke gani za a iya cimma a taron? Tambayar mu ta yau kenan. Sakonmu na farko ya fito daga Alhaji Zubairu Garabasa Kazaure, ya ce yaƙi da ta'addanci da zaman lafiya. Sai kuma sakonmu na gaba ya fito daga Muktar Muktar, ya ce ba lallai ba ne a samu wani ci gaba mai ɗorewa ba. Sai kuma saƙon A Salis Hashim ya ce zubar da jini da garkuwa da mutane. Sai kuma saƙon Abdulrashid Jola Musa Gadabawa ya ce muna fata Allah ya sa ba taron shan ruwan shayi da madara ba ne, duba da ganin yadda aka daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Sai kuma saƙonmu na gaba ya fito daga Abdullahi Haliru, ya ce za a samu mafita daga juye-juyen hali da na ɗumamar yanayi da ake fuskanta a duniya a halin yanzu.